Ya zo, muna za mu saurari bayani daga bakin lauya.
To jama'a, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kamar dai yadda yake da akwai, mun zauna a nan ne akan tsohuwar alaƙar Baba Tsoho da Alhaji Shehu. Kamar yadda kuka sani. Ya kasance dukiyoyin duk da suke hannun Baba Tsoho na Alhaji Shehu ne.
Alga ta malam, me kake so ka ce ne? Naji kana
Don Allah saurara, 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 saurara aka ce, saurara.
Ya hankali mati, ya hankali mana, ai duk zaka ji.
Wai shin lauya, waye Alhaji Shehu nan ne?
A'a, haba Malam Garbati. Ai Alhaji Shehu haifaffen nan garin, alaƙarsa da Baba Tsoho Allah ne kawai ya sani. Lokacin da suka yi tafiyar, ai kai baka gani.
Duk ma gidan gane. Mu za a ma gidan gane.
Mati, a fada kake.
A Garbati, Alhaji Shehu da Baba Tsoho, kana ji, aminai ne na kud da kud, sun taso ba wanda yake jin cikinsu. Daga ƙarshe Alhaji Shehu ya ƙudura a ransa zai bar garin nan. Ya tafi ya ɗauki dukkan dukiyar da Allah ya mallaka masa ya ba wa Baba Tsoho don ya kula mar da ita. Har zuwa wannan rana da muke magana, dukiya tana hannun Baba Tsoho har lokacin da wa'adinsa ya.
To, komai dai yanzu an gama lissafawa. Hajiya Jummai ta ce a tattara komai da yake hannun waɗanda suke gurinsu a karɓo mata kayanta. Kuma ta yi adalcin a bar wa Mati gidan da yake ciki.
Shi Mati.
Allah ya saka mata.
Mun tsira da gida.
Muna taya ka murna.
Mun tsira da gida.
Kai, faɗa ce.
Wallahi.
Kyale shi, ai jimamin mutuwar tsoho ne. Wai jimami ko tuna.
Tsoho na ni.
Baba Tsoho mahaifinka fa nake nufi. Ba wannan ba, wancan da ya tafi.
Shi ma ya cuta mi. Shi ma ya yi mai kan
To ba ga ka tsira da gida ba?
Mahaifin na aka ce cuta kai.
Wani kuwa.
Ka dai tsira da gida, in an sa a bani sai a riƙe ma a yalla bai.
Sauran nan gurin kuma da aka ɗan jajja wannan layuka, gurin da ta ce a yi masallaci, a yi makarantar islamiyya, a yi makarantar tsangayu ce.
Allah saka mata da alheri. Allah saka mata da alheri. Alhamdulillah.
Amin amin.
Ta yi abin to yanzu Mati, a matsayin gida da aka bar maka, a mai girma lauya.
Allah sanya
Allah ya taimake ka.
Ba za mu tashi daga nan ba sai an je an rubuta shaida. A bashi dan gaba saboda gudun fitina ta gaba.
Gaskiya.
A tabbatar wa da Mati wannan daga cikin dukiyar Alhaji Shehu da yarsa ta mallaka. Hajiya Jummai, matar Mati da ya saka. An bar masa wannan gida shi kaɗai ne.
Wallahi ba zan Wallahi ba zan.
Fada ce aka ce.
To, duk da yadda za ka, a'a, ƙyale ki. A yanzu abin da za a yi, ka saka hannu akan wannan abu, takarda a yi rubutu, kowa shi kenan da sa hannu ya zama shaida, a bashi ka mallaki gida da aka bar maka daga cikin dukiyar da aka bari. Yawwa, ka gama rubutu ko? To bari a sa. Sai a bashi ya sa hannu ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, gashi a bashi ya sa hannu. Sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi.
Sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi.
A har yanzu kai Alaji.
Wallahi ba wani sa hannu da zan yi. Kai ku zan yi. Wallahi kare ku zan yi.
Ko da baka sha ne. Ko da baka sha.
Yi gyare.
Kaga?
Ka haɗi gyare.
Ai dattijai ne, dattijai ne. Yawa, ai dattijai ne.
Yanzu Mati, yanzu ni
Panel court. Panel court zan wallahi.
Wato
Panel court. Eh.
Mu da kotun muke fa.
To zan je panel court. Ƙara zan yi wallahi.
Akwai gaba.
Abuja zan je.
Ka ga na ce ka haɗi.
Billahi allazi Abuja zan yi.
Daga nan har kotun
In an yi nan, in an yi nan a shari'a nan, to Abuja zan je.
Yawa, akwai ta Allah.
Wallahi Abuja zan je.
Ko Abu bari ka je.
Wallahi tallahi.
Baka da wani tasiri.
In nan kun yi nasara a nan, to zan je Abuja.
Kai, Mati, Mati, Ka san abin da kake yi?
Dole Bari. Ina kunya ka fa.
Na ce ka san abin da kake yi?
Shi ne nace ina kunya ka.
Ka san me kuɗi sai da haƙuri. Ya haƙuri baba, kai ya buge ka.
Hukuma ba sama da mai kuɗi take ba.
Kai Kai ya buge ka, ya haƙuri.
Ba manya. Ai hukuma sama da
Manya babu.
Sun mutu.
Babu. Ba manya.
Mati, Mati.
Ba manya. Me?
Me gari ne yake ma magana?
Takardu.
An watsa ma.
Ni ka takardu.
An watsa ma. Sai ma mun je Abuja.
Ya haƙuri yalla.
Sai ma mun je Abuja.
Har yanzu da
Sabon ninki, sabon ninki zan yi a yanke yanke. A yanke shanu.
Muddin in dai bai shafi wancan yaran ba.
Ɓata min rai ba muddin bai shafi wancan yaron ba.
Bai yi ba, muddin bai shafi wancan.
Dan Allah kuma da shiru.
Nuna ƙofa.
Kuma da shiru.
Kin gane? Kalli.
Still rolling.
Bai shafi wancan yaron. Hannunki a miƙe, kin gane? Ki nuno kamara, eh.
Ba kina kaiwa zaki dawo ba.
Mu je, action.
Ni kuma me za ka min ka min, ba zan taɓa jin haushi ba muddin bai shafi
Dan tsaya, bari ya gama sa sound ɗin sai mu. Ya za a yi ka zo ka dinga duba headroom? Dan Allah kana samu. Kai acting ɗin kake kallo tun ba yau ba. Ina gaya muku, kuna aiki sai ku dinga kallon acting ɗin mutum. Kana kallon acting ɗin, dole kai misbehaving. Ka duba kai aikin ka kawai, ka concentrating akan abin da kake. Har kusa da wajen da take ɗaura ɗan kwali ka ɗauko sound.
Mu je, action.
Ni kuma me za ka yi min ka yi min, ba zai taɓa ɓata min rai ba muddin bai shafi wancan yaron ba.
Ɗan naki da kika haifa, har kin manta sunansa, kike kiran shi da wancan yaron? Fatima, anya wannan aljanin da yake damun ki musulmi ne kuwa?
Ni fa na riga na faɗa maka ba ni da wasu aljanu a kaina, kuma ba abin da ke damuna.
Ni fa na riga na gaya maka ba wani aljanu a kaina kuma ba abin da yake damuna.
Shi wancan yaron da kake karewa shi ne ma nake zargin aljani ne.
Shi wancan yaron da kake karewa shi ne ma nake tunanin aljani ne.
Don tun da na haife shi har zuwa yau babu wata rana da ban yi mafarkinsa zai kashe ni ba.
Don tun da na haife shi har zuwa yau babu wata rana wacce ban yi mafarkin gashi nan zai zo ya kashe ni ba.
Ni fa zato ma nake yi ko ɗan ruwa ne.
Ni fa zato ma nake yi ko ɗan ruwa ne.
Da za ka amince da bakin ruwa za mu kai shi mu jefa, kowa ma ya huta.
Da za ka amince da ma.
Wallahi samun rantsuwa. Still rolling.
Wallahi da ma za ka amince da bakin ruwa za mu kai shi kawai mu jefar da shi mu huta.
Anya, ayya, sannu Fatima.
Ya sannu Fatima. Sannu, kin ji?
Malam, ni fa na faɗa maka babu abin da ke damuna.
Malam, ni fa na faɗa maka babu abin da yake damuna.
Haka ne, na ji ba abin da yake damun ki. Gaya min inda makullin yake in je in ɗauko.
Ka bari in ɗauko maka.
To shi kenan, ba komai. Je ki ɗauko.
Sai ta tashi, sai ya zauna